To fa wata sabuwa, asirin ƙasurgumin wani aljani ya tonu bayan da 'yan sanda suka samu nasarar cafke shi a jihar Kano. Shi dai wannan aljanin ƙarya kuma shugaban 'yan damfara, asirinsa ya tonu ne lokacin da ya kira wani bawan Allah, inda ya ce lallai shi aljani ne. Sannan kuma idan bai manta ba, a kwanakin baya akwai lokacin da ya ɗauki wani sarƙa inda ya ba wani tsoho yana neman taimako. Inda wannan aljani ya ce lallai shi ne wannan tsoho, kuma shi ya yi haka ne a wannan lokaci domin ya taimaki wannan bawan Allah. Shi ya sa ya fito a tsufan tsofaffi, inda kuma wannan bawan Allah ya taimake shi a wannan lokaci ya ba shi kuɗi, inda ya nuna cewar lallai yanzu zai taimake shi kuma zai ba shi dukiya mai tarin yawa. Sannan in ya ba shi wannan dukiya, ana son ya gina masallatai, ya gina makarantun islamiyu, sannan kuma duk wani aikin alkhairi ya ci gaba da yi da wannan kuɗaɗe, domin dukiya ce da ƙalla wacce ba ta taɓa ƙarewa ba. Dan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya idan haka ta faru da wata jaruma a masana'antar Kannywood. Ita kuma wannan jaruma wadda ake kira Khadija Mai Lumfashi, wanda irin wannan aljanun ƙarya suka kira ta suka maƙala murya, inda shi wannan aljani ya fito mata a matsayin baba kamar dai yadda suka saba, inda ita ma aka ce lallai ta cika wasu ƙa'idoji domin a bata manyan kuɗaɗe, inda Khadija Mai Lumfashi ta nuna cewa lallai kuma tana buƙatar wannan kuɗaɗe. To amma kuma kawai ta yi musu hikima ne, ita ta riga ta gane cewa lallai 'yan damfara ne, ba mutanen gaskiya ne ba. Kamar dai shi yanda aljanin nan ya bayyana, ya ce lallai shi ɗan garin Kontagora ne. To amma kuma daga baya baccin ya shiga hannun hukuma, sai yana nuna yake nuna cewa lallai shi fa ba aljani ne ba, mutum ne kawai dai shi ɗan damfara ne mai cutan al'umma, wanda ko da wani lokaci ba su ɗaya ba su biyu ba rundunar 'yan sandan jihar Kano tana fitowa a kafafen sada zumunta da gidajen jaridu da gidajen rediyo tana ma mutane gargaɗi, duk irin ɓarnar da ka san kana yi, in ma kaga kai ba za ka tuba ka daina a jihar da kake ba, to amma fa kar ka sake ka shigo jihar Kano. In ko har tsautsayi ya kawo ka jihar Kano, to asirin ka zai tonu, kuma in sun kama ka lallai sai an maka hukunci daidai da laifin da ake zargin ka aikata. To amma duk da irin wannan gargaɗi da ake yi, to wannan aljanu ba su ji wannan gargaɗi ba, tsautsayi ya sa suka shiga jihar Kano. Wannan tuni rundunar 'yan sanda ta cafke wayannan aljanu guda biyu, wanda yanzu haka ana nan an baza koma ana ci gaba da sauran neman abokansu wanda suke wannan muguwa aƙida tare. Abin da zai baka haushi shine shi ɗan Najeriya zaka ga duk lokacin da Turawa suka ƙirƙiro wani abu suka kawo shi sabo a ƙasar nan tamu Najeriya domin dai a samu wannan abin a dinga sana'a da shi, to ɗan Najeriya Allah Allah yake shiga cikin wannan al'amari domin ya lalata wannan abu. Shi bai mora ba ko ba ku mora ba, domin dai kowa ya san cewa a shekarun baya duk layin da kake so ka saya, kamfanin MTN ne ko Zain ko Glo ko Etisalat ne, to lallai fa ba sai kai mai rijista ba, kana saya take yanke ne zaka zuba kuɗi ka ci gaba da amfani da kayanka. To amma daga baya sai irin wayannan 'yan damfaran suka shiga cikin wannan al'amari, 'yan bindiga suka shiga cikin wannan al'amari, daga baya al'amura suka lalace, wanda kuma sai aka fahimci cewar lalle ta wannan layi ne da dama ake damfarar al'umma, musamman manya-manyan 'yan kasuwa. To daga nan sai gwamnati ta kafa doka inda ce yanzu in dai ka sai layi sai kai mishi rijista, sannan kuma wanda ka sai a baya shi ma idan baka yi rijista ba take yanke za a kulle shi. Haka a wannan lokaci hankalin jama'a ya tashi, ganin cewar da shi wannan waya ita ake kasuwanci ko da wani lokaci. To yanzu kuma gashi gwamnati ta kakaba wata doka wanda kuma lalle an ce sai ka da katin ɗan ƙasa sannan zaka je kai wannan rijista. In kuma baka cika wannan dokoki ba, za a rufe wannan layi inda aka saka doka a wannan lokaci. Haka jama'a suka bi duk wannan doka aka dinga bi ana ta yin rijista. To amma dai da wannan rijista da aka yi domin a magance wayannan matsaloli, lalle babu wata matsala da aka magance, sai dai matsala kawai ta ƙaru. Kuma mafi yawanci za ka ga wayannan 'yan damfara ana yawan kama su sanadiyar amfani da suke da layin waya. Da ma wani malamin addini ya fito kuru-kuru ya faɗa, ya ce lalle in dai har kana son ka zamanto kai mai sirri ne, to kar ka sake lalle kai amfani da waya, ya zamanto baka da waya. Ya ce in ko kana da waya, to duk wayanka kashinka ya riga ya bushe. Inda ya ce duk wani bidiyo za ka kalla a cikin wayanka lalle hukumomi sun sani, duk kuma abin da za ka goge hukumomi sun riga sun sani. To haka layin waya. To amma su wayannan 'yan damfara kuma ko da wani lokaci suna amfani da waya ne, wasu ce za su damfara al'umma ba tare da an gane su ba, wanda kuma an riga an nuna cewa lalle fa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai abin da ya fi kamata shine ka tashi ka nemi na kanka, ka nemi sana'a. Aikin damfara ba naka ne ba, domin shi damfara da kake ganin sa, ko da ka yi shi ka samu nasara Gobe ka shi ka samu nasara. To kamar yadda Hausawa suke cewa rana dubu ne ta ɓarawo, to dole akwai lokacin da ranar nan za su cika ƙwaya 1000, kuma na ɗaya ta mai kaya za ta zo. A ƙarshe asirin ka zai tauni, za a kama ka. Tunda dai yanzu ka ga wannan aljani, duk da dai a yanzu ya bayyana ma 'yan sanda cewa lallai shi mutum ne, to amma kuma 'yan sanda sun ce su ma yanzu suna tsoron kar sa shi cikin sel su kulle shi, a ƙarshe ya ɓata. Kamar da yadda kuke gani, wannan layukan waya ne wanda aka kama a hannun wannan aljani, ga sunan kimanin 28, da layin MTN da kuma layin Zain. Mafi yawanci da su ne suke amfani, inda suke kira mutane domin su yaudare su, su karɓe musu kuɗaɗen su. Kuma irin wayannan aljanu sun sha jefa mutane cikin matsala da dama, wanda kawai sai dai iya wanda ka gani. Kuma lalle ba za ka taɓa sanin cewa lalle su kansu irin wannan aljanu suna shiga hannu ba, sai ka je ofishin 'yan sanda ko ka je gidan yari. Haka za ka kullum ana ta shiga da su, wanda kuma duk irin waɗannan mutane yanzu su ne suka jawo mana matsala, wanda kuma a ƙarshe gwamnati ta mana jam'u da mai aikata laifi da wanda bai aikata laifi, dukkan su aka kira su masu laifi. Shi sa aka ce kowa je rijistar layi. To amma sai dai mafi yawanci za ga manya-manyan masu laifi wanda mutane suka fi damuwa da a kama su ne wanda suka shafi irin 'yan bindiga, su ne lalle mutane suka fi damuwa su tabbatar da cewa an kama su. To amma kuma za ga gwamnati kwata-kwata ba da mai da hankali akan kama irin waɗannan mutane ba, tunda dama ko da wani lokaci su ma da waya suke amfani, in sun sace mutum suke kira ƴan uwansu su ce a ba su kuɗin fansa. Amma kuma za ga kwata-kwata da samu kaga an kama irin waɗannan yana da matuƙar wahala, saboda su suna da bindiga hannunsu. Ko da an ne kama su, da an yi tracking aka fahimci cewa lalle inda suke daji ne kuma akwai bindiga hannunsu, to lalle ba mai zuwa, ba ɗan soja ya je gurin ba ko ɗan shugaban ƙasa ne, a lalle in ya je to ba zai dawo ba, shi ma za a kashe shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Me sunanka?
Muhammad Ismail.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A ina kake da zama?
A ɗan Dishi.
To, waye a kusa da kai?
Ahmad ne a kusa da ni.
To, a me kuka yi aka kamo ku?
Muna kiran mutane ne mu damfare su kuɗi.
Ga wa'annan SIM card da aka kama ku da su, guda nawa ne?
Guda 28 ne.
Na suwaye?
Namu ne.
Ya aka kuka same su?
Muna siyan su ne a hannun abokananmu.
To, me ake da su?
Muna ɗorawa ne mu kira lambar layin contact ɗin. Saboda ta contact ɗin za mu samu mu yi magana da mutum. Sai mu kira shi mu ce mu aljani ne. Muna buƙatar sa da ya koma gefe ya sadaka, kamar da yadda ɗan uwana da ya ma bayani.
Ya kuke, kai ma waye yake magana aljana a cikin ku?
Shi yake yi, amma duk tafiyar da ɗaya ce.
Ba kai kana yi ko ba ka yi?
Ni ina yi, amma gaskiya ban iya sosai ba, amma dai yanda da yake yi ni ma dai haka dai nake.
To, kai mana misali yanzu a ce ga wannan zaka kira shi, kana nan ba san ka kira shi ya daga waya, zaka ce mana? Kai mana bayani irin yadda kake canja muryar.
To, zan ce masa salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Zan ce ɗana, baka gane mai magana ba ko? Ya ce eh, bai gane ba. Zan ce mai ka tuna ranar Juma'a wanda wani tsoho yake bara, waye zai taimaka mai fi sabilillahi, ka ɗauki sadaka ka bani ₦50 ko ₦10? Zai ce eh, ya tuna. In ma kuma bai tuna ba, zai ce to ya manta. Zan ce to in ka manta, Allah baya mantuwa. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu baya mantuwa. Ni
Me yasa idan za ku wannan da farar sai kuna sa sunan Allah a ciki, Annabi, har da karatun Kur'ani wasu lokuta? Me yasa kuke haka?
To, abin da yasa ake haka saboda mutum ya fi faɗawa.
Shi ne za a yi amfani da wannan abu.
Eh, to ai ba ka kira mutum direct ba ka ce mai kai ne aljani, kuma baka ɗan yi siffanta mai irin.
Amma yanzu ni abin da ban sani ba, yanzu kuɗin aljanu ne ko mutane? Idan ba mu gama gane ba, kar mu je muna cikin interview nan ku bata.
A mutane ne.
Eh?
Mutane ne mu.
Anya?
Wallahi Allah mutane ne, bil adama ma kuwa.
Kar mu sa ku a sel ne a neme ku a rasa.
Ba za mu illa mai mutane ne mu.
Ko?
Wallahi Allah.
To yanzu kai shekara nawa kana wani abu?
Ni ma shekara 1.5.
Waye koya maka?
Wallahi Allah bai ji ne.
Da kai da shi waye ogan wani?
Wallahi dai ko dai muna taimakon juna ne.
Waye oga a cikin ku? Ai dole akwai babba.
To sai dai inda wanda ya fi ƙwarewa dai haka.
To kai me matakin karatunka?
Ni digiri ne.
Me ka karanta?
BSc Biochemistry.
To me sana'anka?
Ba ni da sana'a sai wannan abu.
Wannan ne sana'an?
Wallahi Allah, amma in Allah yadda na daina.
To kamar ya wa yan wane gari da yan wane gari kuka fi damfara?
Yan Niger dai, kamar da yanda ya faɗa ma yallaɓai.
To me yasa kuka fi damfarar su?
Saboda su in ka kira su, ai akwai wanda kamar yanzu a misali in ka kira ɗan Kano ka ce mai aljani ne kai, ai ba ma zai yadda ba.
Allah.
Wallahi Allah bai bare yadda.
Wato yan Kano fitattu ne.
A fitattu ne gaskiya.
Allah.
Allah, amma Sai dai yan irin dai outside da haka dai canjewa da haka.
Bayan yan Naje sai yan ina?
Amma ai ba ka kira irin
Wato kuna kira mutum ya ce dan Kano ma kawai sai ku canja layi.
Kashi ni zan iya kashewa ma direct.
Allah.
To ai ba ma zan ƙara da shi ba, sai dai inda ya kona mun kati.
An taɓa kama ka?
Wallahi ba a taɓa kama ni.
Allah.
Allah ɗaya.
To kai akwai wata dama da kake na wannan abu?
Ai labai na yana dama sosai. Saboda na fahimci alamun cin haƙƙin wani a gare ka, in dai musulmi ne kai, ba shi da amfani, ba shi da tasiri, babu abin da zai tsina na.
Wai ya me ake da kuɗin ne?
Wallahi labai shaye-shaye muke da su.
To an samu kuɗin ya ake rabawa?
Inda ake raba kawai za mu je mu siyo kayan shaye-shaye ne mu sha, ragowar kuɗin kuma mu kama ɗaki.
To wai me ake a ɗakin an shiga?
Ɗaki, abin da muke yi a ɗaki, saboda ɗaki ba ma son ƙarar wani ta fito, muryar wani ta fito, sakamakon aljani ne mutum. Ai ba kai kana magana da aljani kuma wani ya zo ya ce salamu alaikum, ai ya buga ma aiki.
Allah!
Wallahi Allah ya labai.
Tashi hankali. To bayan kuma wannan kiraye-kiraye a hotel ɗin, me da me ake kuma?
Wallahi labai, iya shaye-shaye muke, sai kiran aiki.
Ko?
Nan dai yana kamar mafaka haka.
Allah!
Allah ya labai, amma mun yi nadama, muna buƙatar A yi mana sassauci.
Kuna buƙatar me? To za mu gurfanar da ku a gaban kotu. Akwai wani jan hankali da za ku yi wa matasa masu shekarun ku kamar kai fa digiri ne da kai, amma ka je ka faɗa damfara. Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda ya kamata a ce sun gyara rayuwarsu, sun amfani karatunsu da iliminsu, ko sun yi amfani da ƙarfinsu da shekarunsu wajen kasuwanci?
To ni da gaskiya jan hankalin da nake yi ga matasa 'yan uwana, mutum ya nutsu ya san inda yake mai ciwo, ma'ana ka nutsu ka san inda yake ma ciwo. Haƙƙin wani, cin haƙƙin wani ba naka ba ne. Gara ka tashi tsayin daka kanka ka je ka nemi haƙƙinka, ko ₦5 kake samu a rayuwa ya fi a ce ka kira wani wai ya tura ma ₦2,000 ko ₦3,000 ko ₦10,000 ko dai akasin haka.
Ina mahaifinka?
Mahaifina baya gari.
Ina mahaifiyarka?
Mahaifiyata ta rasu.
Sun san cewa kana wannan abu?
Gaskiya ba su sani ba.
To yanzu ya kake tunanin wannan labari zai tunkare su a ce ga ka a Bompai?
Wallahi Allah na san ba za su ji daɗi ba.
Allah!
Na rantse da Allah.
Za su biyo sanka ko za su sallamar da kai ne?
Wallahi ba su biyo sawuna ba.
Ko?
Wallahi.
Dama amma dama ka dan dame su a gidan ne ko yaya?
Wallahi a kwata kwata ni ban san ma asali me nake.
Wannan shaye-shaye kana nufin a gidan ba san kana shaye-shaye ba?
A gida an san ina shaye-shaye.
An taɓa tsawatar ma?
An taɓa tsawatar mun sosai, ba su ɗaya ma ba su biyu ba.
Wani irin mataki suka ɗauka a kanka?
To yallaɓai, ka san dai ɗan adam idan yana abu, tun ana nuna ma irin ana ma wuɗu ba, ana ma wuɗu ba, ka daina kaza, abu kaza da kake yi babu kyau, babu kyau, babu kyau. To kai kuma yarinta da shirme.
To yanzu dai za a kai ka gaban alkali kuma ta yiwuwa a yanke maka hukunci har da gidan gyaran hali. Ba maganar shaye-shaye a can, ba maganar damfara. Ya market, ya kasuwa kenan?
Wallahi kasuwa kaga dai yallaɓai dai bata yi kyau ba.
Allah!
Na rantse da Allah.
Ai kaga in an ji aina ga ai halin zai gyaru ko?
Dalilin manzon Allah.
To Allah ya gyara ka, ya gyara mu gaba ɗaya.
Amin, amin.